أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya fitar mana da wani mara kunya wanda ake kiransa da Idi Azaburi Karya Jakin Dutsen Tanshi, wanda shi kuma rashin kunyarsa gabaki ɗaya ta ƙare ne a wannan yanayin da muke ciki, a wannan halin da muke ciki, ta ƙare a cikin wato zagin wato maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma waɗanda suke maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ta za ku ga a title ɗin karatun nawa, wato na sa ku biyo ni don in nuna muku wato Idi Azaburi Karya Jakin Dutsen Tanshi daƙiƙi ne. Domin in ba daƙiƙi ba, babu wanda zai faɗi abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa kuwa shine, ‘yan uwa, bari wato in kunna muku ku saurara, to kuma sai mu faɗi abin da Allah subhanahu wataala ya so mu faɗa. Abubuwan ‘yan uwa.
Wane ne wanda ya ce son manzon Allah shine maulidi? Kawai ita ya tambayin kenan. Waye faɗa cewa son manzon Allah shine maulidi? Waye faɗa? Mutum ɗaya tak. Idan Allah ne, a kawo ayar. In manzon Allah ne, a kawo hadisin. In wani sahabi ne, a kawo asar ɗin. In wani malami ne, a kawo fatawar da ya ce son manzon Allah shine maulidi, ko maulidi shine son manzon Allah. Don Allah ku kawo mini. Wannan tambaya ne zuwa ga su malaman da suke ɗaurewa abun gindi. Malami ɗaya tak da ya bada fatawa ya ce son manzon Allah shine mauludi, ko kuma mauludi shine son manzon Allah, a littafi fa da aka rubuta, ba fa kundin ka ba, ba molanka ba, ba zagaye-zagaye na iskanci ba, straight forward shine muke so. Allah sa malaman bidiya sun ji wannan tambayan. Bari maimaita ta.
To alhamdulillah. Na san ‘yan uwa sun ji abin da wannan gabutari ya faɗa, kuma insha Allahu mu ma za mu faɗi abin da Allah subhanahu wata'ala ya so mu faɗa a cikin wannan haukan nasa. Na farko, kuna ji da bakinsa ya ce maulidi da ake yi na Annabi alaihi salatu wassalam, a kawo masa aya ko hadisi ko kuma fatawar wani malami wacce ta tabbatar da cewa ana yin maulidi ne a matsayin soyayyar manzon Allah sallallahu, ko kuma maulidi shine soyayyar manzon Allah sallallahu. Sai na ce to, wannan amsar tambayar wato amsa ce mai sauƙi ta ɓangarori daban-daban. Za mu bashi ta hanyar da ya nema, kuma za mu bashi ta ma hanyar da bai nema ba. Na farko, kamar yadda ya ce a kawo ko da malami ne ƙwaya ɗaya wanda ya tafi akan cewa maulidi soyayyar manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabi ya qadri wa miqdaril azim, to sai in ce wannan abu ne mai sauƙi. Eh, abu ne mai sauƙi wannan. Bari, afuwan ƴan uwa. Da Allah ai mun afuwa, akwai littafi da nake so zan ɗauko, na manta ne ban ɗauko littafin ba. To subhanallah. Yawwa, alhamdulillah. To yawwa ƴan uwa, kun ga wannan littafin? Bari in haska muku shi ta baya don ku fi ganewa. To a ciki za mu kafa masa hujja. Kun gan shi? Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim. Gashi nan kun gani, talifu Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Bin Abdussalam Ibn Taymiyya. Kun gan shi ko? To wannan littafin a ciki masa hujjar da ya nema. Ya ce a kawo hadisi ko aya wanda yake ba da labarin cewa maulidi soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tunda dama ai ya fito ya yi zage-zage, ya yi waye da waye, sai aka ce to maulidin nan fa shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to a kawo hujja. To yanzu kafin mu tabbatar masa da jahilcinsa da daƙiƙancinsa, to bari mu fara kawo masa hujja a cikin littafin malaminsa Ibn Taymiyyah. Kowa ya sani wanda abu ne wanda ba ma ya buƙatar wai sai an karanta nassi. Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa wato Ibn Taymiyyah ya yadda maulidi shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina dalili? Ibn Taymiyyah ya kawo magana, ya ce idan har ya ce masu maulidi, tunda shi a fahimtar sa yin maulidi biɗa ne, amma tunda an ce maulidi ana yi ne saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ingiza ƙeyar mai yin maulidi, ya ce to mai yin maulidi za a bashi ladan ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa tsayuwar da i tara mutanen da i dan ya nuna wa Allah murna da farin ciki na samuwar babbar ni'ima Annabi alaihi salatu wasalam, to Allah subhanahu wataala zai bashi lada. Amma asalin ƙirƙirar abin sunansa biɗa a fahimtar Ibn Taymiyyah, to wannan kuma Allah zai bashi alhakin wannan. To a nan mun sallami Idi a zaburi karya. Ga Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa mai yin maulidi za a bashi ladan ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bid'arsa ta ƙirƙirar abun kuma za a bashi wannan alhakin. Yawwa, za a bashi ladan soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me isa Ibn Taymiyyah ya ce za a bawa mai yin maulidi ladan soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda ya san masu yin maulidi suna yi ne saboda me? Saboda ƙaunar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan Idi a zaburi karya, ba ma sai mun tsaya kawo ma hadisi ko aya ta Alƙur'ani mai girma ba, domin abin da yake faruwa, ku da kanku, akwai babban malami a cikin garin nan na Kano, ya ce tun da yake a rayuwa ya karanta Alƙur'ani from A to Z, ya san fassararsa, ya ce amma bai taɓa ganin gun da Allah subhanahu wata'ala ya ce a ƙaunaci manzon Allah sallallahu a cikin Alƙur'ani ba. To kaga kuwa duk mutumin da ya ce bai ga gun da Allah ya ce a so manzon Allah sallallahu a Ƙur'ani ba, to kaga baya buƙatar gun da Allah subhanahu wata'ala ya ce a so maulidi, domin da maulidi da wancan maganar duk magana ce ƙwaya ɗaya. Yawa, shi sa nake cewa wato shi babban abin da yake damun Idi a zaburi ya jakin dutsen tanshi, jahilci, jahilci. Malam, babu usulu. Duk mutumin da ku zai fito ya yi magana akan harka ta ilimi babu ilimin usulu a tare da shi, to na rantse ma da Allah, inda ka san miya ce aka yi ta babu gishiri a cikinta. Kaga dai miyar babu yanda za a yi ta ba da wani test, ta ba da wata ma'ana. Duk abin da za a sa a ciki, matuƙar babu gishiri, to za ka ji miyar lami. To don haka malamai suna cewa man hurimal usul, man hurimal usul hurimal wusul. Duk wanda aka hana shi ilimin usulu, to lallai an hana shi saduwa da mai ilimi ko fahimtar mai ilimi. Akwai wata ƙa'ida da malaman usulu suke da ita, suna cewa ana fahimtar nassi ne da larabci, wanda Ibnu Taymiya ma a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo wannan ƙa'idar, shi ma ya tabbatar da ita cewa ana fahimtar nassi ne da larabci. Wato idan baka iya larabci ba, idan baka fahimci larabci ba, ba za ka iya fahimtar nassi kowanne iri ba ne, barantana har ka iya istinbadin hukunci a cikin nassi. To abin da yake da akwai, mutumin da bai iya fahimtar cewa akwai ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suka yi ishara a so manzon Allah sallallahu, ta yaya kuma za ka ɓata lokaci ka gaya masa wai maulidi soyayya ne na manzon Allah sallallahu? Ai shi da kansa ya san hankalinsa yana bashi cewa mutanen nan fa da suke taruwa ba kuɗi ake ba su ba, asali ma su ne suke fitar da kuɗaɗensu, suke yin girke-girke, su ɗinka sabon riga, duk dai saboda mutum ɗaya, shine Annabi alaihi salatu wasalam. Kai ka san wannan gurin in ba soyayya ba, babu abin da zai zaunar da mutane. Ai malam, inda ka san da'ira ce ta wazifa, in ka je zaka tarar da mutane an taru an yi da'ira, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, ana yi, ana yi, ana yi. Kai da ganin wannan zaman ka san an taru ne dan girman zatin Allah, ba dan neman wani abu ba.
Ba dan neman wani abun duniya ba. To a nan yan uwa, kamar yadda na faɗa, tun da ya nemi a kawo masa aya ko hadisi ko kuma zantukan malamai waɗanda suka yi ishara akan cewa maulidi wato soyayyar manzo Allah ne sallallahu, to ga Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim. Ibnu Taymiyya ya ce masu yin maulidi za a ba su ladan su na ƙaunar manzon Allah sallallahu da ta sa su zauna su yi wannan taron, amma taron da suka yi biɗa ne, za a ba su alhakin su. To kaga Ibnu Taymiyya ya yarda maulidi soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma da haukan da shi wannan Idin Azabarkar ya yake yi, har yanzu bai fito ya tauna maganar Ibnu Taymiyya wacce ya ce masu yin maulidi za a ba su lada a dalilin ƙaunar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai dai ya fito ya ce maulidi gwara kashi da maulidi gwara kaza. Shi sa nace wallahi azimi wannan kwata kwata bai san ka'ida ta ilimi ba. Domin na sha faɗa nace malaman usulu, malaman mantiqiya suna da wata ka'ida wacce suke cewa a'a, annal ilm muqaddima natijatuha al'amal. Wato ilimi muqaddima ne, natijar ilimi shine wato aiki da ilimi. Idan muka ɗauki natijar zaman maulidi a nan, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ake yi, taruwan da ake yi muqaddima ne, zaman kuma a natijar kuma shine wanda aka taru saboda shi, shine Annabi alaihi salatu wasallam. Ƙauna da soyayya ta ingiza ƙeyar mu har muka ji muna so mu zauna saboda mu nuna farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ka gani, wato natija shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace gwara kashi da mauludi. To kaga a nan natija ya zaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin taruwar da ake yi saboda wa ake taruwa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce gwara kashi da wanda ake taruwa saboda shi. Wannan zagi yayi ba tare da kuma ya sani ba. Shi yasa jahilci bala'i ne, jahilci bala'i ne. To idan kace da mu misali mu kaddara yanzu mun bashi hujja a cikin littafin malaminsa wanda ya tabbatar da cewa maulidi yana ishara ne zuwa ga me? Soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun bashi wannan hujjar a cikin littafin malaminsa Ibn Taymiyyah. To shikenan, yanzu mu ma tambayar da za mu yi masa na farko, Idi Azaburkar ya kai dai musulmi ne, na yadda kai musulmi ne, yawa, tunda ka testify na kalmar la ilaha illallah. To amma ka gaya mana a cikin Alkur'ani a ina Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kai ɗin nan musulmi ne? Duk a ayoyi na Alkur'ani ka gaya mana a ina Allah ya ambaci sunanka kai Idi Azaburkar ya ce kai ɗin nan musulmi ne. Babu, wallahi duk a Qur'ani babu, duk a Qur'ani babu, duk a hadisi babu. Amma kuma hakan sai ya kore cewa kai din musulmi ne? Ba zai kore ba, saboda mai isharat. Akwai abubuwa yanzu kamar abin da ya shafi yin sallah. Yin sallah da kake yi, ai duk wanda ya gani baya buƙatar sai ya ga sunanka a Qur'ani ko a hadisi, ya san kawai me malami a musulmi ne kai, saboda Qur'ani ya zo da labarin wanda ya yi sallah sunansa musulmi, hadisi ya zo da labarin wanda ya yi sallah sunansa me? Sunansa musulmi. Kaga wannan akwai ishara a cikin Alƙur'ani mai girma, akwai ishara a cikin hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam wanda yake tabbatar da mai Idi Azaburkar ya kai musulmi ne. Amma kuma ƙarara a ce ga maganar ga sunanka ya fito, babu. To haka sha'anin maulidi na Annabi alaihi salatu wasalam, shi akwai ma sunaye. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, manzala sallam zaka yawmu wulidtu fihi. Duk gashi nan wanda ishara ce ma ta abin da ya shafi kalmar maulidi ma, misali kalmar maulidi. To mu ɗauka shi fa maulidin nan da ake ana yi ne saboda me? Saboda koyar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda koyar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To soyayyar annabin ce babu a Qur'ani ko a hadisi? To babu, tunda ku a fahimtar ku, a afwan, ku a fahimtar ku babu ayar da tace a ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai abin da muka sani, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato addibu auladakum ala thalasi khisalin, wato ku koya wa ƴaƴayenku wato ɗabi'o'i guda uku. Na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu nabiyikum, wato ƙaunar annabinku. Maulana Muhammad Abubakar, a ina ziyara, Allah ya kula da rayuwa.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu nabiyikum, ku fara koya musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbu ahli baitihi, ku koya musu ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qira'atul Qur'an, da kuma karatun Alqur'ani. Abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana ishara da su, ya ce ku yi ƙoƙari ku koyar da ƴaƴayenku waɗannan abubuwan guda uku. Yanzu a ƙadamin da muke kai, a zamanin da muke kai, wacce hanya ce mafi sauƙin koya wa yaro ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafi maulidi? Wallahi al'azimi babu. A gurin maulidi ne za a kai mu fa yanzu a makarantun islamiyya maulidi muke. A watan Rabiu Awwal, normal wata, wanda shi dama wannan wata ne wanda gabaki ɗaya a cikinsa ne muka fi gigicewa da ɗimaucewa wajen nuna farin ciki da murnar mu. To maulidi muke, ko da yaushe yin maulidi muke. To ban san wata hanya mafi sauƙi da take koyar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan zamanin irin zama Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa shi wannan hadisin wanda yake ishara akan wato a koya wa yara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ai hadisin a da'ifi ne, isnadin sa da'ifi ne. To amma ko da isnadin hadisin da'ifi ne, to hadisin ko da isnadin hadisin da'ifi ne, to ma'anar hadisin ingantacciya ce. Yawa, wa in kana isnaduhu da'ifun, to ma'anahu sahih. Idan har zai yiwu a ce isnadinsa da'ifi ne, to ma'anarsa ingantacciya ce. To ala ayyi halin dai, shi wannan hadisin da muka kawo, a Baihaqi ya kawo wannan hadisin, a Ɗabarani ma ya kawo shi a cikin Al-Awsat, hadisi na 5790. Sannan a cikin Shu'ubul Iman, a Baihaqi ma ya kawo shi hadisi na 10,005 ya kawo shi. Haithami ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawa'id a mujalladi na 1, shafi na 88. To don haka wannan hadisi ne wanda ma'anarsa ingantacciyar ma'ana ce ko da isnadin sa da'ifi ne. Ku yi ƙoƙari ku koya wa ‘'ya'yayenku ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce a aiko yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce mafi sauƙi da za a ɗura wa yara ganin girma da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, dan Allah ku kalli, ku kalli, ku kalli fuskar Idin nan a zaburi karya. Bari na ƙare muku zoomin ɗinsa. Dan girman Allah ku kalli fuskarsa, inda ka san gwaggon biri. Na rantse da girman Allah, babu annuri, babu hasken imani, babu hasken soyayya, yanda ka san gwaggon biri. Malam, kalli shi dan Allah, fuska uwa biri. Na rantse da Allah, uwa birin gaske. To kullum a cikin cin mutuncin abin da ya shafi sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Kullum ci burinsa ya ci mutuncin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah ku kalli fuskarsa, wallahi inda ka san biri. To malam, kullum a cikin zagin bayin Allah ake. Ba gaba ɗaya babu kwarjini, babu haiba, babu haske na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tare da shi. To mu we shall back to our normal business. Yace a kawo masa, bari mu ƙara saurara su ƴan uwa.
Wane ne wanda ya ce son manzon Allah shine maulidi? Kawai ita ya tambayin kenan. Waye faɗa cewa son manzon Allah shine maulidi? Waye faɗa? Mutum ɗaya tak. Idan Allah ne a kawo ayar, in manzon Allah ne a kawo hadisin, in wani sahabi ne a kawo asar ɗin, in wani malami ne a kawo fatawar da ya ce son manzon Allah shine maulidi, ko maulidi shine son manzon Allah. Don Allah ku kawo mini. Wannan tambaya ne zuwa ga su malaman da suke ɗaurewa abun gindi. Malami ɗaya tak da ya ba da fatawa ya ce son manzon Allah shine mauludi, ko kuma mauludi shine son manzon Allah, a littafi fa da aka rubuta, ba fa kundin ka ba, ba molanka ba, ba zagaye-zagaye na iskanci ba, straight forward.
Kai yanzu in banda hauka da shirme, wai jira kake wai sai an kawo aya ko hadisi wanda ya tabbatar da cewa ƙarara Allah ya ce maulidi shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gaya mana, a ina Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunanka kai Idi a zaburi karya, ya ce ka zo ka zauna akan kujera Kai wa'azi dan ka koyi ilimi, gaya mana a ina Allah ya ce kai wannan. Wallahi ko yanka ka za a yi ba za ka kawo ba, sai dai ka dinga kawo ayoyi na wa'azi wanda Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi wa'azi, a tunasar da ƴan uwa, a yi wa iyakaci ba abin da za ka kawo isharat. To haka mu ma za mu gaya ma akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi ta ishara a zafurar da yara a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da suke tabbatar da a zaburar da yara a dage a riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu kawo ma wannan. Shi yasa muke cewa bai kamata jahilai su ringa fitowa wannan fagen ba ba tare da sun nemi ilimi ba. Haka kurin dan kana ji ana kiran ka da wani suna na dakta, wai sai ka fito wadi na ilimi wai da'awa za ka yi. A ina Allah ya ambaci sunanka ya ce to ka zo ka zauna ka yi da'awa? A ina Allah ya ambaci sunanka ya ce Idi a zaburi karya jakin dutsen tashi fito ka yi wa al'umma da'awa, ya ambaci sunanka, gaya mana a ina? Babu. Sai dai an titsiye kaka ce ai a Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ce. Yanzu wannan wa'azin ma da kake yi, kake zagin mutane, kake cin mutuncin bayan Allah, gaya mana a ina Allah subhanahu wataala ya ce ayi wannan, ai haka. Mun dai san a Qur'ani Allah ya tabbatar a haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya yi ishara ya ce idan za ka yi wa'azi ka kyautata wa mutane wa'azi, ka yi musu usul, ka yi amfani da usulubi mai kyau, ka yi amfani da usulubi mai kyau ta yadda mutanen za su karɓi saƙon da ake so a isar musu. Amma kai da ka fito ba ka da aiki, wai gwara kashi da maulidi, ka zage maulidi ka saboda ƙiyayyarka da maulidi. To ka sani zagin da kake yi wa maulidi ba maulidi kake yi wa ba, wanda ake yin maulidi saboda shi kake zagi, wallahi azimi. Yawwa, malaman usulu sun san wannan ka'idar, malaman usulu sun san wannan ka'ida, yawwa, sun san wannan ka'idar. Duk mutumin da ya fito ya zagi maulidi ba maulidi ya zaga ba, saboda maulidi natija ne a maulidi ka'ida, maulidi muqaddima ne, natijar maulidi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, dan haka in ka zagi maulidi to ka san wa ka zaga. Dan haka Idi a zaburi karya wallahi daƙiƙi ne, jahili ne. Ga Qur'ani ma yana gaya mana, ga hadisi ma yana gaya mana, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ka ce ba za ka yi maulidi ba, kuma mu mun ce za mu yi maulidi. Mun ce muna kallon yin maulidi a matsayin nuna farin ciki da murna a ƙarƙashin wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Shikenan, kai baka fahimci haka ba, to riƙe naka, kai riƙe fahimtar ka, mu mu riƙe fahimtar mu. Amma sai kake ƙoƙarin dole sai ka interrupting, sai ka interfering akan abin da kai daƙiƙi ne, jaki ne, baka da ilimi akan sa. Ga kuma malamin kai ne ma ishara, maulidin nan fa da suke yi suna yi ne saboda me? Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Ibnu Taymiyya. Maulidi fa da suke yi suna yi ne saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma kullun a cikin hauka da hayaniya kake, wai lallai so kake dole sai mun daina son Annabi alaihi salatu wassalam, lallai so kake sai mun daina ganin kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai so kake sai mun daina koya wa yara ganin girma da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarya kake yi mai kama da guri, ƙarya kake yi jaki da kiki, ba usulu, ba balaga, ba mantiq. Duk wani ilimi da za a yi amfani da shi don a sarrafa nassi, a yi istinbadin fahimta abu a cikin nassi, gaba ɗaya Idi a zaburikar ya jakin dutsen tashi baka da shi. Wallahi katan ban ni ban taɓa sanin katon jakin jahili ba ne sai da ya fito yi wannan magana. Wai a fito masa da ƙarara inda Allah ya ambaci sunan maulidi ya ce soyayyar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba shi wato wani irin mutum ne wanda wato zaka ji mai mukama yana cewa kalbahithi an hatifihi bi zulfihi wal jadi amarina an fi bi kaffihi fa alhaqa bil kasarina a amala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a. Wannan shine mutum ne ya zo, mutum ne ya siyo wuka, da ya siyi wukar kuma wukar da ita za a yanka shi. To amma ban da hauka da rashin hankali, wannan tambayar da kai kake so ka yi amfani da ita ka gajiyar da masu yin maulidi, ai da ita kuma za a dandake ka, za a markaɗe ka. Yawwa, domin da ita za a kunyata ka. Ka ce wai a kawo hujja ƙarar wanda nassi ya ce maulidi soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce to kawo mana nassi Ko a nasi na Qur'ani ko hadisi ƙarara wanda ya ce Idi a zaburi karya zauna akan kujera kai wa'azi, ko kuma kai ɗin musulmi ne, kawo mana nasi ƙarara. Sai dai kai ishara kamar yadda za mu ishara, za mu shiga cikin nasi mu istinbadin hukunci mu fito da shi, kuma duk rigimar ka sai ka yarda da shi. Sai dai jahilcinka da kuma taurin kanka da ƙiyayyar da take tsakaninmu ka ce ba haka ba ne ba. Yawwa. To abu na ƙarshe da zan faɗa shine ƙa'idar da malaman usulu suka tafi akan cewa ana fahimtar nassi ne da larabci. To wannan Idin Azaburi Karya baya jin larabci, bai san larabci ba kwata-kwata. Bai kai ka taɓa jin Idi Azaburi Karya ya haɗa ko da jumla mai kyau ce ta larabci? Baka taɓa ji ba, baka taɓa jin ya haɗa jumla ta larabci ba. Amma kullum a cikin wato ya tamasha wa ya tamayalu ala turqi ta'allum, bai da annahu jahilun tamun murakkab, wallahi jahili ne cikakke murakkabi. To kaga tunda ka'ida ta usulu ce, ka'idar usulu dole sai da larabci za a fahimci nassi. To ta yaya ma mutumin da bai san larabci ba kuma zai yi ƙoƙarin shiga cikin larabci? Tunda karatuttukan nan ba fa da Hausa ake kawo su ba, da yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake kawo su. To kaga kuwa akwai buƙatar shi kansa Idi a zaburi karya ya koma ibtida'iyya, ya koma ibtida'iyya, in ya gama ya tafi sanawiya. To ina ga wala Allah ko ya dan fahimci ko da nahawu na ɗaya ne, sannan ya dan fahimci Arabiya, ko da bari da biba ne, in ya dan fahimta, to na san insha Allah wala Allah zai iya fahimtar nusus, zai iya fahimtar nusus. Dan haka Idi a zaburi karya, muna ja ma kunne, wallahi ka kiyaye irin waɗannan munanan maganganun a haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, domin maulidi ana yi ne dan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaminka Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka. Amma ni yanzu ƙarshen abin da nake buƙata, tunda har a misali kana ganin gwara kashi da mauludi, to fito ka gaya mana a ina Allah ya ce gwara kashi da mauludi, a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwara kashi da mauludi. Fito ka gaya mana. Yawa, fito ka gaya mana, mara kunya da ka raina sha'anin Annabi alaihi salatu wassalam, baka ganin girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauko kashi wanda muƙaddimar kashi, zallarsa kashi, natijar kashi shine ɗoyi da wari, najasa. Shi kuma wannan maulidi, zaman da ake yi da taruwar da ake yi shine muƙaddimarsa, natijarsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ka ɗauko wancan ka kai comparing ɗinsa da wannan, har ma ka ce wancan kashi mai wari mai ɗoyi najasa ya fi maulidi da ake yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wacce hujja ka dogara wacce zaka tabbatarwa da duniya gwara kashi da mauludi? Wacce hujja ka dogara da ita, bayan kuma hujjojin da ka dinga kawowa wai ai shi kashi, wai Allah manzo Allah sallallahu ya faɗi ya ce za a yi shi, ya faɗi idan an shiga ban ɗaki an yi waye, wai wannan ita ce hujjar. Wannan ita ce hujjar. To idan har ka gaya mana cewa Allah su manzo Allah sallallahu ya faɗi yanda za a yi addu'a idan za a shiga ban ɗaki, za a yi waye, amma dai ba akan kashin ake magana ba, to shikenan mu ma mu ɗauko ayatu alqur'ani mai girma. A lokacin da suka Abu bin al-Ashraf suka yi ƙoƙarin nuna wa manzon Allah, manzon Allah sallallahu ya kirawo su zuwa ga addinin Allah, suka yi wa manzon Allah sallallahu istihza'i da inkhadi, suka nuna wa manzon Allah sallallahu ai su ba ma maganar wai Allah ake shi ba, ma maganar su ake ba, shi kansa ma da yake kiran su zuwa ga Allah sun fi shi san Allah, sun fi shi bin Allah, kaza da kaza suka gaya wa manzon Allah sallallahu. To ka san al'ada ce ta Allah, baya ɗaga kafa a haƙƙin sha'anin Annabi alaihi salatu wasalam, dole sai yayi raddi. Shi yasa masu cewa wai yin raddi da muke yi kuskure ne, a'a, raddi ka shiga Qur'ani ka ga yanda Allah ya dinga yi wa kafirai raddi a sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma wanda aka rabbuka wa maqala, inna shani aka huwal abtar. Ka gani duk irin waɗannan, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, duka ga sunan Allah yana tarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fada da kansa. To shikenan suka Abu bin al-Ashraf, sai Allah subhanahu wataala ya ce Ka gaya musu, tunda sun ce su sun faɗi cewa nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa lananu ashaddu hubban lillah, sun ce su sun fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaunar Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ce ka gaya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske suna son Allah, fattabi'uni, su bi ka, kai za su bi, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so su. Soyayya ake magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi karara, imani ba zai cika ba kai wato fifita ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin wani abun halitta shine sharaɗi na cikar imani, in ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sharaɗi na cikar imani. Tunda kaga a nan mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ƙaunarsa a ƙa'ida ta malaman usulu da mantiq, ai al-ilmu al-muqaddima natijatuha al-amal. A maulidi muqaddima wanda ake yi saboda shi natija. To kaga a nan sai ka ɗauko wato soyayya ce take kaiwa a ji ana taruwa dan wanda ake taruwa. Kaga muqaddima taruwa da ake yi soyayya, natija manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga zan karatun ya fita fefes malam. In ba ka da ilimin usulu, babu mantiq, babu balaga, malam ba za ka iya istinbadin hukunci a cikin nassi ba. Shi sa muka ce malamai suna cewa duk man hurimar usul, duk wanda bai samu ilimin usulu ba, to hurimar usul, to za ka ga kuma ba zai samu damar da zai iya fitar da hukunci a cikin nusus ba, ba zai samu ba. In dai ba ka da ilimin usulu, to wallahi tallahi ka rasa ilimai, ka rasa ilimai. Shi yasa muka ce to duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, a tsaya a dinga yin karatu kafin a fito a ƙalubalanci wannan abun, kafin a fito a yi criticizing, a yi stigmatizing na wannan abun. Da haka Idi Azaburi Karya, wallahi azimi ka yi ganganci, kuskure ne abin da ka aikata, ba daidai ba ne ba. Yawwa, ba daidai ba ne ba. Wannan abun ya zai kai ka game wato kafirci zalla, tsantsar kafirci. Domin shi fa maulidin nan fa, wanda mu ba sai mun tsaya muna cewa muna yi ne don nuna soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, malamin ku Ibn Taymiyyah shine yayi mana wannan shaidar, ya ce ai muna yi ne don soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin ku Ibn Taymiyyah, kai da kake neman a baka hujja wacce take tabbatar da cewa maulidi shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ga littafi mun nuna, kuma ka san karatun. Duk da wannan littafin ma da kuke gani an cire maganar, wallahi sun cire maganar. Dama Bamba ya faɗa ya ce sabon ɗab'i yanzu da suke yi sun cire wannan maganar wacce Ibn Taymiyyah ya ce maulidi ana yi ne don nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ba su ladan wannan soyayyar. Yawa, shi kuma abin da ya shafi bid'a a fahimtar Ibn Taymiyyah da taruwa da aka yi, wannan ma za a ba su alhakin wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin wato iqtida'u siratil mustaqim mukhalafatu ashabil jahim, wanda an cire wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Wallahi ba za ka, in dai irin wannan bugun ne da kai, to ba za ka samu ba, duk duniya ba za ka samu wannan magana a ciki ba. To kaga tunda kana neman wani malami wanda ya tabbatar da cewa maulidi soyayyar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to sai a nemi gashi nan Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kai kuma fito ka gaya mana a ina, a wanne hadisi ko a wacce aya Allah ƙarara ya ambaci sunanka Idi a Zaburi Karya jakin dutsen tanshi, ya ce ka zauna akan kujera ka yi wa'azi a masallaci ko a wani guri. Gaya mana a ina Allah ya ambace ka ko hadisi ya ambace ka ƙarara ya ce Idi a Zaburi Karya kai ɗin nan musulmi ne. Gaya mana, kawo mana. Mu mun kawo malami wanda ya ce maulidi shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Izala, wanda kake kaddarawa matuƙar kaddarawa. Mun kawo, mu a kawo mana. Baka da shi malam, jahilci ne yake damunka. Ka je ka nemi ilimin usulu, ka san yacce za ka yi istinbadin na hukunci a cikin nassi. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka ƴan uwa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirri da ake riska a cikin dukkanin ilimai. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Qur'ani, a hadisi, a Qur'ani yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahu al-bayan. Allah subhanahu wataala shi ya halicci mutum, kuma shi Allah Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan allamahu al-bayan. Allah subhanahu wataala shi ya halicci mutum, da ya halicci mutum kuma sai ya sanar da shi mai bayani. Wato akwai shi kansa fa karatu ba, akwai wani bayani wanda Allah subhanahu wata'ala yake sanar da bawansa daga shi sai shi kawai. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku wani ilimi wanda ƙoƙarin ku, ijtihadin ku, neman ku ba zai riskar da ku wannan ilimin ba. Kawai shi zai ga dama a dalilin wannan jin tsoron nasa da kai kawai ya riskar da kai wannan ilimin. In ka fito ka faɗa kuma sai a ce ba haka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira yake cewa inna min al-ilm ka hay'atil makhzun la ya'lamu illa al-ulama billah fa iza madaqu bihi la yunkiru illa ahlul izzati billah. Wato akwai wani ilimi mai tsada wanda wannan ilimin wato babu wanda ya san shi sai wanda ya ɗanɗani zauƙin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da irin waɗannan mutanen da suka ɗanɗani wannan zauƙin na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito suka yi furci da irin wannan ilimin, to sai kaga la yunkiru illa ahlul izzati billah, babu wanda zai yi musu, zai yi inkarin wannan ilimin sai wanda yake mai girman kai, jahili, daƙiƙi irin su Idi a zaburikar ya jakin dutsen tashi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.